To, ya amintaccen Allah, Sidi yardadden Allah, duka zaɓaɓɓen Allah, muƙarrabun suna nan bayanka.
Haka. Ya amintaccen Allah, Sidi yardadden Allah, duka zaɓaɓɓen Allah, muƙarrabun suna nan bayan ka.
Bismillahirrahmanirrahim, mai girman mulki. Ya ilahal arshi, mamallakin mujalla, mai ƙarfin aiki. Wanda ya yi jirage, ya yi tangara, ya yi lantarki. Kashiful balwa, ya farijal humumi, mai suna Allah.
Ya amintaccen Allah, Sidi yardadden Allah, duka zaɓaɓɓen Allah, muƙarrabun suna nan bayan ka.
Ya rasulun rahati, ni son ka ne riga kuma ne ɗauka. Sai kalamun ce mini duk ko da yaushe in zo gaishe ka. Ba ni gure in yi kamar wata guda ba ba ni a garkanka. Yarda lamun ce mini don Aisha ya manzan Allah.
Ya amintaccen Allah, Sidi yardadden Allah, duka zaɓaɓɓen Allah, muƙarrabun suna nan bayan ka.
‘Yan gida na ma'aiki su son su dole ne kuma tsira ne. Kar ku zagi sahabbai ko aibata su, wannan ɗan wuta ne. Ba jahannama ba sai hawiya, gidansa na can ya ƙone. Baya samun tsira, ya karkace wa bin manzan Allah.
Ya amintaccen Allah, Sidi yardadden Allah, duka zaɓaɓɓen Allah, muƙarrabun suna nan bayan ka. Mai ceto, mai ceto, mai ceton mu Al-Mustapha sirrin Rabba.
Kulillahumma malikal mulki, makaɗaici. Tutil mulka man tasha, Allah mawadaci. Sarki wanda ya zuma shi yayi maɗaci. Shi yayi masu arziki, yayi matalauci. Ya mai agajin talikai, Allah Rabba.
Mai ceto, mai ceto, mai ceton mu Al-Mustapha sirrin Rabba.
Duka ulul azmi wa an ka ba jagoransu? Waye gatansu, wa an ka ba limaminsu? Can ranar gobe wa za ya kare mukaminsu? Ce mini Muhammadu ɗan Amina limaminsu, kuma khairul khalqi khulqan wa khalqan, mai kyauta.
Mai ceto, mai ceto, mai ceton mu Al-Mustapha sirrin Rabba.
To, masha Allah. Malam Faruk Rinin Tawaye, yanzu me a fatarka?
To, abinda a fata ta na farko, Allah ya karɓi yabon da muka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gode mai yabon da muka yi mai. Shi a fata ta.
To, wani sako gare ka kai 'yan uwanka sha'irai?
Sakon da aka gare ga 'yan uwana sha'irai shi na farko, a sa ikhlasi, a tsarkake niyya don Allah da Annabi kawai. Sannan kuma a yi hankuri da irin rashin fahimtar da ka faruwa tsakanin juna. Don saboda kai zan kana jin wani abu ga mutum, kuma kila ma hika matsayi ga Annabi baka sani ba, kuma kai ka riƙe shi ga zuciya, kaga akwai matsala. Kuma annabin haka nuhi, annabi ya nuhi, to haka bai kamata a ce akwai matsala tsakaninku ba. Wannan shi ya sako na.
To, masha.